Salamu alaikum jama'atul musulmi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake cikin ƙoshin lafiya. Barka ku da yau kuma barka ku da warhaka. Ni abin da ke bani mamaki shine game da 'yan mata da samari. Sai ga mutum ya ɓata shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar yana soyayya da yarinya amma bai arme ta ba. Kana ta zuba adashin da baka ɗauka. Kai, soyayya tana son lissafi kuma tana son tunani, billahi lazi. Na rantse da Allah. Ni da ka gani nan, ka ga rayuwata da kake ganin ta, ni ba na soyayya saboda gaskiya ban tashi arme ba. Kenan duk mutumin da bai tashi arme ba, idan ya ce zai soyayya, kenan ta ƙarya ce yake. Ya kamata a ce gayu ka bar ba kanka wahala. 'Yan kuɗinka da kake samu ka ringa juya su kaɗan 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 har ka tashi arme. Amma wallahi ka bar zuba adashin da ka san ba ɗauka za ka yi ba. Kai ta ba kanka wahala, kai ta ba kanka wahala. Ba dare ba rana kai ta kai ma yarinya kuɗi, kayan sallah, mene ne kai gayu, dan Allah a riƙe hannu a nemi sana'a ba wai zaman banza ba. In lokaci yayi in kana neman kuɗi arme za ka je ka yi ka huta ma ranka, ka raba kanka da wannan soyayya ta saman titi. Kai amma wagga soyayya ta ɓata lokaci, kai ta son yarinya kai ta ɓata mata lokaci, kai ka ɓata ma kanka lokaci, gaskiya abun bai yi ba gaskiya. Wa assalam, a barku lafiya. Sai anjima ku.